أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan halka mai albarka, wanda shine halka na 12 a cikin silsilar karatunmu na Ibn Ashir, wanda muke sharhin wannan littafi mai albarka na Al-Murshid Al-Mu'in ala Daruri min Ulumuddin na Al-Allama Muhammad Abdulwahid Ibn Ashir Al-Andalusi Al-Fasi. A karatunmu na ƙarshe da muka tsaya a halka ta 11, mun tsaya akan yana magana akan aqsamu hukumi shar'i khamsatun turam fardun wa nadbun wa karahatun haram. Mun yi sharhin su. Za mu tashi inda yake cewa wal fardu qismani kifayatun wa ayn wa yashmalu al mandubu sunnatan bidain. Yace tunda mun riga mun yi magana akan aqsamu al-hukm shar'i ko al-ahkamu shar'iyya, wanda tana da hukunce-hukunce guda biyar, su ne kuma al-ahkamu taklifiyya. Dukkan ayyukan da bawa zai yi ba sa fita daga cikin hukuncin ɗaya daga abu biyar ɗin. Duk abin da ɗan adam zai aikata, imma dai wannan abin da ya aikata ya zama haramun, imma abin da ya aikata ya zama makruhi, imma abin da ya aikata ya zama mubahi, imma abin da ya aikata ya zama mandubi, imma abin da ya aikata ya zama farilla ko wajibi. To ayyukan farilla su ne ayyukan da in ka aikata kana da lada, in ka bari kana da zunubi. Mandubi shine in ka aikata kana da lada, in ka bari baka da zunubi. To tunda ayyukan da aka nemi a aikata wanda suka kasu kashi biyu tsakanin farilla da mandubi, to su ɗin ma farillan da manduban sai aka sa su kashi biyu. Akwai farilla ta aini, akwai farilla ta kifaya. Shine ce wal fardu qismani. Farillan tunda an ce kayi, wancan ma an ce yayi, kowa an ce yayi, sai dai kawai umarnin ya danganta. In bi jazmin ne ya zama farilla, wato in ka bar shi kana da zunubi, ana so ka aikata, har ma in ba ka aikata ba kana da laifi. Ko kuma ya zama bi gairi jazmin, talabun ne bi gairi jazmin, to shine wanda in ka bar shi baka da zunubi, amma in ka aikata kana da lada. To tunda an ce in yi, an ce ka yi, shin kowa sai yayi ko kuma a'a in wasu sun yi ba sai wasu sun yi ba? Sai aka ce okay, to za ka tsaya ka kalle su kashi biyu ne. Akwai abin da yake farilla na dole kowa sai ya, shine fardu ain, wani ba zai ɗauke ma wani ba. Akwai abin da yake fardu kifaya, farilla ne dole a yi, amma ba duk kowa ne zai yi ba, in wasu suka yi wasu ba sai sun yi ba. Shine ce wal fardu qismani, shi farilla ya kasu kashi biyu. Akwai kifayatun, farali da ke kifaya wani ya isar ma wani. Akwai ayin, farilla naka na aini kowa sai yayi. Misalin farillan ayin, Fardu ain ita ce farillar da aiki ne na farilla, dole ne a yi shi, kuma dolan kowa sai ya yi, in duk duniya za su haɗu su yi, kai in baka yi ba kana cikin laifi, ba su ɗauke ma ba. Kamar sallah, in duk duniya za su haɗu su yi sallah, idan baka yi sallah ba kana da laifi, ka aikata haramun, kana da zunubi. Kamar tsarki da alwala, in duk duniya kowa ya je ya tsarkake jikin shi, kai in baka tsarkake ba kana da zunubi. Kamar azumi, in duk duniya kowa ya yi azumi, kai idan baka yi ba kana da zunubi. Furudul ain kenan, da ire-iren su da yawa. Akwai fardu kifaya, dole ne a yi, idan mutum ya mutu dole a binne shi. To amma sai kowa ya zo da jama'a za su haɗu su binne, kai in baka zo ba kana da laifi, baka da laifi. Dole ne a yi, amma wani zai iya ɗauke ma wani. Don haka yau idan aka mutu aka samu wasu mutane suka je suka wanke gawar, suka yi kabari, suka yi mata sallah, suka binne, sun aikata wajibi. Amma kuma wanda bai samu ya je ba sun ɗauke mai, sun wakilce shi, Allah ba zai kama shi ba. Amma da za a mutu a gari, duk jama'ar garin gabaki ɗaya su haɗu gabaki ɗayansu su ƙi binnewa, to kuma zunubin ya haɗa kowa a garin. Don haka mu kula da kyau, duk abin da aka ce abu kaza fardu ainin ne, idan wasu suka yi sun kuɓutar da wasu, amma idan ba a samu wanda yi ba, to kuma an tashi zunubin kowa yana ciki, kowa yana ciki. Furudul kifaya kenan, furudul kifaya. Idan fardu ain, in kowa yayi a duniya baka yi ba kana da laifi. Amma fardu kifaya, idan wasu suka yi to sun ɗauke ma wanda ba su yi ba, amma in aka haɗu aka ƙi to kuma zunubin kowa yana da shi. Fardu kifaya kenan. Sai cewa yi to haka akwai sunnatu ainin, akwai sunnatu kifaya. Amma bari mu fasarta a ajizin baitin, sai mu ga ina aka gano wannan a cikin ajizin baitin. Sai ce waya shimalul mandubu sunnatan. Kafin mu gaya maka akwai sunnatu ainin, akwai sunnatu kifaya, ai a cikin lissafin da muka baka na aka samu a hakami shar, ba mu ce maka akwai sunnatu ba, bai faɗa ba, malam bai faɗa ba. Ya ce maka akwai fardun, akwai nadbun, akwai karahatun, akwai haramun, thumma ibahatun. To ina sunnatu ta shigo? Balle ma har a ce maka a cikin sunnatu akwai kifaya, akwai sunnatu ainin, akwai sunnatu kifaya. Ina ta shigo? Sai cewa yayi sunnatu tana ƙarƙashin gidan mandubi. Don haka almandubu da muka ce maka mandubi, to yashmalu sunnatan, a cikin ma'anonin shi yakan taro da ma'anar sunna. In an ce maka abu kaza mandubi ne, ana nufin sunna kenan. Mandubi ya taro har da sunna. Don haka to wannan sunna din ita ma bi zaini ta sufanti da waɗannan sufofi guda biyu da muka sufanta farilla da su. Ai sunnatul aini wa sunnatul kifaya. Akwai sunna ce, wannan ibadar sunna ce, amma in duk duniya za su haɗu su aikata wannan sunnar su samu ladanta, kai da baka aikata ba, ba za ka samu ladanta ba. Kamar ni, kamar sallan wutri. Sallan wutri sunna ne, amma sunnatu ainin ne. In duk duniya sun yi ba su ɗauke maka ba, kai ma ana buƙatan kai in kana so ka yi musharaka da su a cikin lada. Kamar a sallan idi sunna ne, sunnatu ain ne, amma dan wasu sun yi kai ba kai ba, baka shiga cikin su ba. Sunnatu ain kenan. Sai kuma sunnatu kifaya, kamar me? Kamar kiran sallah. In gari gaba ɗaya suka haɗu kowa ya ƙi yin ladanci, sun yi laifi, amma idan ɗaya ya yi ladanci shikenan ya ɗauke wa sauran. Irin su kiran sallah, irin su iƙama, irin a zuwa iske mutane kuna cikin rukuni, yin sallama, kai sallama sunna ne, mayar da sallama wajibi ne. To amma dukansu kifaya ne. In kun zo ku 100, mutum ɗaya in yi sallama ya ɗauke muku, amma in kun zo ku 100 kowa ƙi yin sallama kun yi laifi. Idan aka muku sallama, in kun kai ku 100 mutum ɗaya ya amsa ya ɗauke muku kifayatan ankum. Idan duk kuka yi shiru ka ƙyale, kun haɗu cikin haramun.
Dan kun bar wajibi. Amsa sallama wajibi ne, raddu salami wajibun wa salamu sunnatun. Ka iski mutum kai masa sallama sunna ne, amma in ka masa sallama ya maida maka farilla ne. To wannan shine. To a nan da ya ce wai shimalul mandubu sunnatan, akwai maganganu da malamai suka yi, akwai abubuwa kaman guda uku. Akwai abin da ake cewa sunna, akwai abin da ake cewa akwai abin da ake cewa sunna, akwai abin da ake cewa mustahabbi, akwai abin da ake cewa tadawu'i, akwai abin da ake cewa mandubi. Shin da mandubi da sunna da mustahabbi da tadawu'i duk abu ɗaya ne ko kuma abu daban-daban ne? Idan daban-daban ne, menene bambancin? Wasu malamai suka ce taradufi ne kawai na ma'ana, ma'anan duk ɗaya ne, sunaye ne kawai amma ma'anansu ɗaya ne. Don haka a wurin wasu malaman ba bambanci tsakanin mandubi, ba bambanci tsakanin sunna, ba bambanci tsakanin mustahabbi, ba bambanci tsakanin tadawu'i. Wasu suka ce a'a, da bambanci, kowanne daban ne. Amma waɗannan su ukun nan, sunna, mustahabbi, tadawu'i, ƴaƴan mandubi ne, duka a cikin gidan mandubi suke, dukkaninsu mandubai ne, sai dai kowanne a ofis ɗin shi da ma'anan da yake ɗauka, amma shi ma yana ƙarƙashin inuwar mandubi. Sunna tana ƙarƙashin inuwar mandubi, amma me take nufi? Shine duk abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya wanzu yana aikatawa, ya riƙe shi yana aikata yau da gobe ko yaushe, amma ba farillai ba, amma sunnoni ne wanda kusan ko yaushe yana yi, wazaba da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaiha, to sunan shi sunna, amma ƙarƙashin mandubi yake, tunda talabun ne bigairi jazmi, an ce kai amma ba dole ba, to sunna ne tunda manzalla yana yawan yi, har ya riga ya zama dan asalin sunna a lugar larabci kawai al'ada, to amma wannan har ya kusa ya zama ta'adin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yaushe baya rabuwa da shi. To irin waɗannan ayyukan su ake cewa sunna. Su ma a cikin su akwai mu'akkadai, akwai ghairu mu'akkada, ko sunnatun mu'akkadatin wa sunnatun ghairu mu'akkadatin. Sai suka ce to shi ko mustahabbi wani abu ne wanda kila Annabi alaihi salatu wassalam ya aikata shi ɗaya biyu, shikenan sai ya bari, ko kuma idan ya aikata sai an sha lokaci da yawa sannan sai ya ƙara aikatawa. Shi ma na ƙarƙashin mandubi, amma bai kai sunna ba, saboda manzo Allah bai lam yakun yuwazibu alaihi, lam yakun muwaziban alaihi, ko manzo Allah bai zama yana aikata shi ko yaushe ba, amma ya taɓa aikatawa ɗaya biyu uku, ko in ya aikata sai ya daɗe bai sake ba, to sunan shi mustahabbi, ƙanan sunna ne, amma bai kai girmanta ba. Amma shi ma ɗan gidan mandubi ne, ɗan ƙasar mandubi ne, talabun ne bi gairi jazam. Sai na uku shine taɗawu'i. Me taɗawu'i shi kuma? Shi ma yana ƙarƙashin mandubi, ƙanan mandubi ne, a gidan mandubi yake, ɗan gidan shi ne, shi ma talabun ne bi gairi jazam, amma kuma yana ƙasar sunna kamar yadda ma, wato yana ma ƙasar mustahabbi. Shi mai mutadawwi abin da ni yanzu sai in zauna in tsara wa kaina wani nau'in ibada, in bashi wani adadi, in bashi wani lokaci, amma wannan lokacin da wannan adadin ba manzan Allah ne ya dora mun ba, kuma hasali ma ba mu taɓa samun manzan Allah ya yi shi ba, ƙila ko ya yi shi da wani nau'i, ni sai nace zan yi shi da nau'i kaza saboda diba faragh nawa. Wato dai wasu ayyukan alkhairi da aka kwadaitar sai na ɗauka na ɗora wa kaina, to sunan shi taɗawu'i, shi ma mandubi ne, ɗalibun ne bi gairi jazmin. Dan ina ce ba zan yi ba komai, misali kamar yadda wannan mustahabbi ma ina ce ba zan ba komai ba zunubi akai na, na yi asarar lada. Wannan sunnonin ma ina ce ba komai ba zunubi akai na ma na yi asarar lada. Haka tadawu'i ina ce ba zan yi ba komai amma na yi asarar lada. Shine tadawu'i. Mafi yawa auradan ɗariƙu suna ofis ɗin taɗawu'i. Don haka da yawa za ka ji mutumin da bai fahimci karatu ba sai zo ce maka wai ai annabi ai bai yi ɗariƙa ba, ai bai sa lokaci ba, ai wannan mun yarda la ilaha illallah da kyau, mun yarda istighfari da kyau, mun yarda salatin annabi da kyau, amma wa ya ce ku sa mai lokaci, ku sa mar adadi? Ai annabi bai sa lokaci, bai sa adadi. Sai mu ce maka suna abin taɗawu'i. Mu ba mu ce maka sunna ba ce, da mun ce sunna ce sai ka shaƙe muka ce sai mun nuna inda annabi ya aikata ta yau da gobe. Da mun ce mustahabbi ne sai ka ce mu kawo ko su rana ɗaya manzo Allah aikata, sunan shi taɗawu'i. To shin shi taɗawu'i halal ko haram? Taɗawu'i shi ma yana cikin talab, yana cikin mandubi, talabun ne amma ghairi jazim.
Dan me? Hadisin nan na Bukhari wanda mutumin Najd ya zo ke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, bayan salawatul khams guda biyar, idan da na sallace su, in yi sallah biyar, akwai wani haƙƙi na sallah da ke kaina bayan wannan sallolin guda biyar? Manzo Allah ya ce masa la illa an tatawwa. Yace a'a, sallah da ya ta dole ba dora ma ba, sai dai ana in kaso za ka yi taɗawu'i, wato ka ƙara wa kanka na nafilfili, illa an tatawwa, yadda kaga zaka iya kenan. Yace to idan na yi azumin Ramadan, bayan azumin Ramadan akwai wani haƙƙin azumi da ke wuya na? Annabi ce masa la illa an tatawwa, na dole dai babu, amma sai dai in kaso zaka iya tatawwu'i. Yace zakka, idan na ba da zakka, akwai wani wajibi a cikin dukiya na? Annabi ce la illa an tatawwa. Ashe babin tatawwu'i babi ne mai faɗi, kuma annabi ya buɗe shi tun zamanin sahabbai suke ijtihadi akai. Kai hasali ma zaka iske abubuwan da sahabbai suka riƙa yi na tatawwu'i, wanda su suka ga dama suka ɗora wa kansu, mafi yawa annabi yana nuni mubasharatan cewa wannan ayyukan da suka ga dama suka kirkira tatawwu'i shi ya zama dalilin shigar su aljanna. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya je aljanna, sai yake jin ƙaran takalmin tafiyan Bilal ibn Abi Rabah, Allah ya ƙara masa yadda. Sai yake cewa sai na Bilal ya ce na je aljanna, na ji takon irin tafiyan takon ka ne, kai ne na ji tafiyan ka a cikin aljanna. Me kake yi wanda ya baka da wannan matsayin har na ganka a aljanna tun ina duniya, na ji ƙaran tafiyan takalminka aljanna? Bai ce ya Rasulullahi sallar da nake a bayanka ba, bai ce ya Rasulullahi jihadin da na riƙa raka ka ba, bai ce duk bai wannan ba. Sai ce to ni dai ban san wani abu da nake ba ya Rasulullahi, sai dai na san ban taɓa yin alwala ba a lokacin da nafila ta halatta sai na zo na yi nafila guda biyu. Ban taɓa alwala ba kuma ba na rabuwa da alwala. A duk lokacin da alwala ta warware na ƙara wata, in dai lokacin halatta nafila ne, to sai na yi nafila sannan in ci gaba da lamar rana. Sai annabi ya ce wannan abin da kake shi shigar da kai aljanna. Shin wannan abin da yake annabi ya koya mar? Ba annabi ya koya mar ba, shine ya ga dacewar yayi. Kuma yanzu ni da kai yanzu mu din ma duk in mun yi alwala sai mun yi wannan nafilar? Za mu ce a'a. Mun taɓa ji a hadisi cewa annabi duk in yi alwala sai wannan nafilar? Za mu ce ba mu samu wannan hadisin ba. To amma Bilali ya kirkira ya ɗora wa kanshi, sai ga annabi ya ce wannan abin da ka kirkira ka ɗora wa kanka shi ya shigar da kai aljanna. Sannan mun sani akwai a limamin Quba, hadisin limamin Quba, wanda kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tura shi wa mutanen Quba limanci. Sai zamana duk idan yayi sallah, idan zai yana karatun sallah, idan yayi Fatiha yayi sura, ba zai yi ruku'u ba sai ya karanta qul huwallahu, ko kuma a'a duk in yayi Fatiha sai ya yi qul huwallahu sannan ya karanta sura. Almuhim dai a kowace sallar shi akwai Fatiha da qul huwallahu da wata sura ta Qur'ani. Sahabban da annabi ya tura musu shi ya riƙa musu sallah a Quba suka ce kai mu ba haka muka ga annabi yana yi ba. Dan haka kana da zabi ɗaya guda biyu, ko dai ka mai da sallar ka Fatiha da qul huwallahu kawai za mu ci gaba da binka dan Fatiha da sura kenan, ko kuma ka bar qul huwallahu Fatiha da wata sura, amma Fatiha da qul huwallahu da sura to ba mu yadda ba, dan ba mu ga annabi yana yi ba. Dan haka ka bari. Sai ce wallahi ni ba zan bari ba, kuma kuna da zabi ɗaya guda biyu. Wato sun bashi zabi ɗaya guda biyu, to shi ma sai ce musu a'a, shi ma suna da zabi ɗaya guda biyu. In ma su bar shi ci gaba da yi musu sallah haka, in ko ba haka ba to su canza liman, dan shi ba zai daina ba. Dan haka sai suka ɗauko labarin shi suka faɗa ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullahi ga limaminka a halin da yake mana sallah, amma mun musunce shi cewa ya bari, shi kuma ya ce sai dai ko mu canza liman, amma in dai shi zai ci gaba da mana limanci ba zai fasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kirawo shi. Da ya kirawo shi bai ce masa dan bid'a ba, bai ce masa kafi ni ilimi ba ne, za ka yi abin da ni ban ba, bai tambaye shi yaushe ka taɓa ganin ina yi, shi fa addini iya abin da na yi ne kaɗai addini, duk mai faɗa masa haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji abin da sai kawo karanka? Ya ce na ji. Sai ce menene dalili, me yasa kake yi? Ka ji Annabi Muhammad ai shine dalili, da akwai dalilin yi ai manzon Allah ne zai faɗa. Amma duk da aka dan a nuna maka yalwar addini, Sai annabi ce menene dalili, me yasa kake yi? Ka san dai ai ba zai ce kai ka faɗa mun ba ya Rasulullah ko? Bai zai ce ko a Qur'ani ya gani ba ko? Bai zai ce kuma kai na ga kana yi ba. A'a, abin da manzo Allah ya ce, abin da nan sahabi ce, wallahi ana la uhibbuha ya Rasulullah, wallahi ni qul huwallahu ce kawai, qul huwallahu nan santa nake yi, dan haka na ji ba zan iya barinta a cikin sallah ba. Me manzo Allah ya ce? Cewa ya hubbuka iyaha adkhalaka aljannata. Yanzu ba sallar ba, ba jihadin shi ba, ba limancin shi ba, wannan abin da ake gani a yaren yan zamani waɗanda ba su yi zurfi addini suke cewa bid'a, wannan bid'ar yanzu ita ta maida shi aljanna. Haka annabi ya ce hubbuka iyaha, wannan san da kake qul huwallahu adkhalaka aljannata, shi ya shigar da kai aljanna. Ashe tadawu'in nan da ya ɗauka wanda bai gan shi a wurin annabi ba, bai ji shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shine dalilin shi na shiga aljanna kuma. Ashe yau idan aka zo aka ce maka ɗan ɗariƙu da suka ɗauki ayyukan taɗawu'i suna yi, wannan ayyukan nasu na ɗariƙa zai zame musu dalilin shiga aljanna, ba a yi guluwi ba. Annabi ya riƙa tabbatar da wannan abun. Duk abin nan da ya zo da shi, sahabbai sun ƙara wasu abubuwa. In ya tambaye su, ba ca suke dan abin da muka gani kana yi ba ne muke yi, a'a, sai su ƙara wani istinbadin su, su ce muna yin wannan taɗawu'i. Annabi sai tabbatar da su ce wannan abin naku ma na taɗawu'in shi ya shigar da ku aljanna. Misalan suna da yawa a cikin hadisai, ba wannan ba ne kawai. Dan haka abin da yasa na tsaya a daidai wannan gabar in laffata anzarin mutane, in ɗan yi a cooling down attention na masu rigiman masu zafin kan sunna ɗin nan da yawa da yawa ‘yan uwa musulmi. Ana ruɗar al'umma da ƙila shi mai maganar bai ma san me yake magana akai ba, sai ya zo ya shirya mutane akai, ya ɗora su akai, ya bar su da rigima, ko kuma ya sani yana da wani hadafi da yake so, hajatu nafi nafsi Yaquba qabaha. Amma idan ba haka ba, malamin da yake da'awan shi malami ne, zai zo ya zaunar da al'umma ya ce zai musu wa'azi, sai ya ce musu duk abin da aka yi komun kyan shi, in dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wannan abun ba, to sunan abin bid'a. Wannan ya jahilci addini. In ku ba jahilci ba ne, to ya zalunci mabiyan shi a cikin addini. Kuna ina hadisin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi. Shedan ya ba Abu Huraira laƙani, wurdi, ya samar lokaci, ya samar adadi, ya faɗa masa falalar wannan aikin. Kuma annabi ya tabbatar da shi a haka, ya ce ka ci gaba da yi, gaskiya ya faɗa ma. Ya ce sadaqaka wa huwa kazubun. Ina yawan faɗa, ina yawan faɗa. Nakan ce Abu Huraira, mu mun gode wa Allah ma ta mu ɗariƙar daga Shehu Tijjani muka ansa. Shehu Tijjani waliyin Allah. Na farko dai Shehu Tijjani musulmi. Sannan mutum ɗan adam yana da karamcin walakar karramna bani adama, yana da fifiko na insaniya akan dukkan sauran halittu. Sannan ya zama musulmi, sannan ya zama malami, sannan ya zama waliyi, sannan ya zama jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan qualities ɗin guda biyar shedan bai da koɗa. Shedan ba mutum ba ne, dan haka ɗan adam kasancewar ka ɗan adam kawai kafi shedan. Shedan ba musulmi ba ne, shedan ba malami ba ne. In na ce malami daban mai karatu daban, mu gane akwai bambanci tsakanin malami da mai karatu. Shedan mai karatu ne kam ƙwarai, amma ba malami ba ne. Shi malami shine wanda abin da ya sani yake aikatawa, shine malami. Amma in dai kawai abin da ka sani ba shi kake aikata, sunanka mai karatu. Da haka shedan mai karatu ne amma ba malami ba ne. Sannan shedan ba waliyi ba ne, hasali ma aduwi ne, makiyin Allah ne. Sannan shedan ba jikan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To amma sai gashi Abu Huraira sahabin manzon Allah ya anshi ɗariƙar shedan yana aikata, annabi ya ƙarrara shi akai. Ya zatanka in dai har shedan zai samu wani laƙani, wata aya a Qur'ani, ya ɗauke ta ya sa mata lokaci, ya sa mata adadi, ya faɗa mata falala, ya bai wa sahabin annabi, annabi ya tabbatar da shi akan abin da ya faɗa masa, ya ce ko da yake dai shi maƙaryaci ne wanda ya faɗa maka, ya ce sadaqaka wa huwa kazubun. Wallahi yau da za mu je gaban manzo Allah ya Rasulullahi, ga wani wuri dinan Shehu Tijjani ya ba mu istighfari ne da yi maka salati da la ilaha illallah Ya ba mu, ya sa mana lokaci, ya sa mana addini, ya sa mana falala. Na tabbata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce sadaqaka wa huwa waliyun, abin da ya faɗa ma gaskiya ne, kuma ai waliyi ne ma shi. In dai har zai ce sadaqaka wa huwa kadhubun, to la mani an yaqula sadaqaka wa huwa waliyun. Da haka abin da dai kawai da sa na tsaya a nan saboda ƙara sharhin wannan abu, dan akwai buƙatuwa sosai al'umma su san me suke kai da labarin addinin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu a cikin lamuran addini, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanayin lokaci za mu takaita, ko mun zo ƙarshen wannan babi wanda ya magana akan rukuni na farko daga cikin rukunin musulunci, wanda shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko kuma in ce yayi magana akan arkanul iman. Yanzu za mu dawo cikin musulunci, za mu fara da rukuni na biyu, shine magana akan sallah. Ko mun sani sallah sharɗi ne, kafin a yi sallah sai an samu alwala, kuma tsarkin nan wanda shi ne ma'anan alwala kenan, tsarki ne daga alhadathul asgar, ko kuma tsarki daga alhadathul al'akbar, ko kuma tsarki daga khabas. Akwai khabas, akwai hadath, hadath din ma akwai alhadathul asgar, akwai alhadathul akbar, ko dukkaninsu waɗannan. To dukkaninsu ba sa yiwa sai da ruwa. Don haka ashe dole akwai buƙatar mu san hukunce-hukuncen ruwan da za mu yi ibada. Da haka halkanmu na gaba, karatunmu na gaba, kai tsaye za mu shiga kitabu taharati, wanda yake cewa faslun wa tahsulu taharatu bima min at-taghayyuri bi shay'in salima idza taghayyara bi najsin turiha aw tahirin li'adatin karsaluha, zuwa ƙarshe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da karatun, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.